Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan barkanmu da haka, barkanmu sake saduwa da ku a cikin darasin da muke gabatar na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu wa ta'ala yau za mu yi darasi na shida a cikin littafin Durusul Lugha. Ga wanda ba su samu sauran karatukan ba su iya duba tashar mu ta YouTube da koyon Larabci da Hausa, ko kuma wannan TikTok ɗin namu. In suka duba saman shi za su ga link ɗinmu, in suka cikin profile ɗinmu zai kai su direct zuwa tashar mu ta YouTube, ko kuma in suka duba dai saman za su ga number mu, za su iya mana magana ta WhatsApp domin mu tura musu link domin shiga tashar mu ta WhatsApp na koyon Larabci, ko kuma link ɗin YouTube ɗin baki ɗaya, ko kuma su yi mana magana a comment section. Kuma ku ci gaba da yi mana comment, sharing, liking domin ƙarfafa mana gwiwa. Don haka yau za mu yi darasi na shida. Malam ya fara cewa darasin sadis, darasi na shida. Ce hazihi, wannan ta mace. Ya ce hazibnu Hamid, wannan ɗan Hamid ne. Wa hazihi bintu Yasir, wannan ‘yar Yasir ce. Ya ce Ibnu Hamid jalis, ɗan Yasir yana zaune. Wa bintu Yasir waqifatun, ‘yar Yasir tana tsaye. Ya ce man hazihi, wace ce wannan? Ya ce hazihi ukhtul muhandisi, wannan ‘yar uwar injiniya ce. Ya ce a hiya aidan muhandisatin? Ya ce shin ita ma injiniya ce? Ya da ce la, hiya tabiba. Ya ce a'a, ita likita ce. Sayyaratu man hazihi, wannan motar wace ce? Hazihi sayyaratul mudiri, wannan motar shugaban makaranta ce. Ma hazihi, mece ce wannan? Amma mu menene wannan za mu ce da Hausa? Hazihi mikiwatun, wannan ayon ne. Su kuma za su ce wannan ayon ce cikin harshen Larabci. Liman hazihi, wannan na waye? Hazihi li Khalidin, wannan na Khalid ne. A darraju Anas hazihi, shin wannan keken Anas ce? Ya ce la, hazihi darraju Ammarin, ce a wannan keken Ammar ce. Hazihi jadidatun, wannan sabuwa ce. Wa darraju Anas qadima, keken Anas tsohuwa ce. Ya ce hazihi sa'atul yadi, wannan agogon, hazihi sa'atu Ali, wannan agogon Aliyu ce. Ya ce hiya jamilatun jiddan, kuma sabuwa ce sosai. Sa'a mace ce a Larabci, mu kuma a Hausa namiji ne, za mu ce wannan agogon Aliyu ne. Ya ce hazihi mil'aqatun, wannan cokali ce a Larabci kenan, mu kuma a Hausa za mu ce wannan cokali ne. Wa hazihi qitrun, wannan tukunya ce. Al mil'aqatu fil qitri, cokalin yana cikin tukunyar. Ya ce hazihi baqaratul fallahi, wannan saniyar manomi ce. Ya ce haza anfu, haza anfun wa haza famun, wannan ido ne kuma wannan baki ne. Da abin da yake guda biyu biyu a Larabci muna kiran shi mace in dai a jikin mutum yake, kamar hannu, ido, kunne, za a ce dukansu mace ake kiransu. Sai a ce hazihi uzunu, wannan kunne ne. Wa hazihi ainun, kuma wannan ido ce. Ma'ana wannan kunne ce za mu ce da Larabci, amma a Hausa za mu ce kunne ne, kuma wannan za mu ce ido ne, saboda mu a Hausa namiji ne. Wa hazihi yaddu, kuma wannan hannu ce a Larabci za mu ce, amma a Hausa za mu ce wannan hannu ne. Wa hazihi rajulun, kuma wannan ƙafa ce, wannan ƙafa ce. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Ga masu neman ƙarin bayani za su iya mana tambaya a comment section. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.